العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, at-ta'liqul mumti ala al-qawaid al-arba, na wannan babban malamin Khalid bin Qasim Ar-Raddadi hafizahullah ta'ala, wanda asalin littafin na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ne rahimahullah ta'ala. A yau muna nawa ga wata shida ko? Bakwai ga watan Jimada Ula, shekara ta 1442, wanda ya daidai da 22, haka ne ko, ga watan 12, shekara ta 2020 Nasraniya. Za mu tashi in Allah da a cikin wannan littafi mai albarka a shafi na 65, haka ne? Amma ya aka yi saurin karewa haka? Na ga ba mai da yawa kuma ya yi saurin karewa. Sai duk da sau biyu ne na ga da ya yi saurin karewa. Littafin yana daɗi kuma yana neman karewa. Na'am, Allah al-musta'an. Na'am, a muna da wasu ai. Na'am, mala ya ce Allah ya gafarta masa shi Muhammad bin Abdullah mai asalin littafin kenan. Bayan a baya in ba manta ba ya gaya mana cewa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da su, ya tarar da mutane kala-kala, masu bauta ababe kala-kala, da masu bauta salihai, da masu bauta annabawa, da masu bautar gumaka, da masu bautar duwatsu, da masu bautar mala'iku, da masu bautar aljanu, zuwa ƙarshe. Sai malam da yake ba mu dalilin duk abin da ya faɗa, don kada ka ce ya yi magana ne ba hujja. Sai malam yake ka baka dalili, ko ne abu da ya faɗa sai bi ma ɗaya bayan ɗaya yake baka amsa, kamar yadda makaranta a al'usulus salasa ko al'usulus salasa gaba ɗaya kaf littafin malam bayan ya gama kama ababe yana anwa'ul ibada kaza kaza, sai ya jeranta ma sai ce wa dalilu ala tawakkul, ma'ana fa dalili akan cewa tawakkuli ibada ne, sai ce qaulu ta'ala. Manufa malam ya riga sabar da mu da cewa mu kasance ƴaƴan dalili, komai ka faɗa ga hujja. Da haka nan ma malam ya ce wa dalilul ahjari wal ashjari, dalilin da yake nuna cewa an bauta duwatsu da bishiyoyi. Qaulu ta'ala, faɗa Allah madaukakin sarki, afara'aytumul lata wal Uzza, ku bani labari akan gumaka Lata da Uzza, wa Manata da gunki Manata as-salisata al-ukhra, ɗaya daga cikin gumaka guda uku. Kaga anan sai aka ba mu labari akan Lata da Uzza da Manata, wanda gumaka ne. Gunki kuma ɗaya cikin ababe guda biyu, ko dai a sassaƙa shi daga in ka ga dama ka ce ice ko katako, duk dai icen ne, bishiyar ce ko kuma ya kasance a zana shi da yimbu ko taɓo, a mai baki da ƙafa da wane ne, an gane, ko a iyakansa a yi wani takofi ya riƙe hannunsa ko wani abin nan wanda dai ya tsara shi ne kuma dan shi wawa ne zai zo ya bauta masa. Da haka wannan dalili ne da yake nuna cewa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an bauta ne gumaka wanda suka kasance daga duwatsu, wasu kuma suka kasance daga cikin sassaƙa aka bishiyoyi. Qala Ibn Kathir, mai asalin abin nan shi mai sharhin kenan, mai taliki, Dr. Khalid bin Qasim Al-Haddadi yake cewa qala Ibn Kathir rahimahullah ta'ala fi tafsir al-aya. Ibn Kathir, Allah ya gafarta masa, ƙarƙashin tafsirin wannan ayar ya faɗa cikin littafinsa na tafsir, tafsir Qur'an al-Azim, yake cewa yaqulu ta'ala muqri'an lil mushrikeen fi ibadatihim al-asnama wal andada wal awthana. Allah yana faɗi domin ya tozarta mushrikai, ya walakanta su wajen bautar da suke wa gumaka da kishiyoyi da suke sa Allah da kuma al'awsan, su ne su ma gumaka. Ko dai malamai suna bambanta wannan na zane ko me wannan ya kasance wanda aka yi na duwatsu, wannan ya kasance wanda aka yi kuma na bishiyoyi. Yace wattikhaduhum albiyuta laha madaha lil ka'ba, da riƙe wajen da aka ajiye waɗannan gumakan suka kasance suna da alfarma kamar yadda Ka'aba take da me alfarma. Shi yasa a cikin Ka'aba sai ga a wancan lokacin da akwai gumaka ko na'am. Yace allati banaha Khalilur Rahman, wanda ya gina ta shine Ibrahim Khalilur Rahman. Allah ce afara'aytumul Lata wal Uzza, shin ku bani labari akan Lata wal Uzza? Manufa waɗannan gumakan ba abin da suke, ba su amfanarwa, ba su cutarwa. Wa qala Ibn Jarir rahimahullah ta'ala, Ibn Jarir Allah gafarta masa, wanda ake kira Sheikhul Mufassirin, malamin malaman tafsiri, yaqulu, yana cewa yaqulu ta'ala zikru, Allah wanda sunansa ya ɗaukaku yana cewa afara'aytum ayyuhal mushrikuna Lata, shin ba kwa gani ya ku mushrikai Lata, ku ban labari akan Lata. Wa hiya min Allah, wai su sun kirkiro sunan ne daga Allah, tunda Allah namiji ne sai suka ce Allata mace kenan. An gane? Ulhiqat fihi ta fa unnisat, sai aka sanya me ta, sai aka da ita mace maimakon Allahu Allata. An gane? Yace kama qila amun lizakari, kamar da aka ce amun na namiji ko, walil unsa amratun, mace aka ce mata mai amratu, kamar Aliyun da Aliya. An gane? Da yawan wannan za a ganci da akwai wasu suna Khalidun Khalida, Samirun Samira, zuwa ƙarshe. An gane? Su ma sai suka kama ƙila lizzakari Abbas, kamar yadda aka ce namiji aka ce Abbas. Thumma qila lil unsa Abbasa, mace aka ce mata Abbasa, namiji Abbas, mace Abbasa. An gane? Kaga ga Abbas ga Abbasa, duk da ban taɓa jan Abbasa ba, abin suna ne ba Abasa. Wannan Abasa ai wasa ne da Qur'ani. Shine an ce Abasa, wai an ce dan an ce Abasa wata walla aka ce Abasa, an sa Abasa, me ake nufi? Ya ɓata rai, da wasan zamani ya ci magani, shine Abasa. Sai aka sa wai suna Abasa, amma iza waqa, ko mai taɗin ta iza waqa hat, sai aka ce waqa iza waqa da lantana da duk wannan wasa ne. Ibn Uthaymeen yake ta ya ga wani ya sanya wa sunan ɗansa Naktal. Naktal, sai ce kai me Naktal? Ya ce ai ɗaya ne daga cikin ƴan uwan Annabi Yusuf. Sai ce aka ka sani? Ya ce ba ya ce Allah ya ce ka bar ɗan uwanmu ɗaya, ka ba mu ɗan uwanmu mu tafi da shi Naktal. Shi ne sai suka ce ai akhana Naktal, ɗan uwanmu Naktal kenan. Maimakon akhana ɗan uwanmu Naktal, mu je mu au, mu je mu siyo kayan abinci. Tafiyar da suka yi ƴan uwan Annabi Yusuf ko suna neman a ba su Bunyamin. To da haka suka ce a ba su ɗan uwansu akhana Naktal, ɗan uwanmu mu je Naktal mu je mu au. Sai ce a suna ne akhana ɗan uwanmu Naktal, sunansa kenan.
An gane? Da haka wasa ne, wasa ne. Don za ka je wani ya ce min ya ji wata an ce mata mal'una. Mal'una wacce aka la'anta. Sai me dalili? Da ayi a Qur'ani, wace jaratan mal'unatan fil Qur'an, da bishiyar da aka la'ance ta a cikin Qur'ani. Na da me? Harajna. Wannan harajna kharajna ne, ba wace ne ba iya shaka sai kharajna mun fita. To ina za su je? A za lafiya. Duk wannan wasa ne, bai dace mu dinga sa ƴaƴanmu sunayen da ba mu san ma'anarsu ba. Duk ga sunan sahabbai nan da mutane na kirki, don mu bari sai mu tafi muna kale ka dai abin da ba suna ba ko sunan arna ma sai mutum ya makala ɗansa bai sani ba. Allah ya kiyaye. Na'am, malam ya ci gaba da cewa fakazalika samma al-mushrikuna awthanahum bi asma'illahi ta'ala dhikru. Yace haka nan mushrikai suka ambata sunayen gumakansu, suka sanya mu sunayen Allah wanda sunansa ya ɗaukaku. Wa taqaddasat asma'u, sannan sunayen Allah subhanahu wataala sun tsarkaku. Faqalu min Allahi allata, sai suka ce akan sunan Allahu sai suka ce allata. Wa min al-aziz, daga al-aziz mabuwayi sai suka ce al-uzza. Wa za'amu annahunna banatullah, suka raya cewa ai su gumakan ma nasu ƴaƴa ne na Allah mata. Ta'ala Allahu amma yaquluna wabtaghaw. Allah ya ce, mala ya ce Allah ya ɗaukaka akan abin da suke faɗi da abin da suka ƙirƙiro. Faqala jalla sana'u, sai Allah wanda ambatansa ya ɗaukaku lahum ya ce da su, afara'aytum ayyuhal za'imuna anna Lata wal Uzza wa manata thalitha banatullahi alakum dhakaru. Manafa Allah ya ce ku ba labari ya ku waɗanda kuke rayawa cewa da Lata da Uzza da Manata gunki ta uku banatullah, kuka ce ‘ya'ya ne na Allah mata, to yanzu ko alakum zakaru, ku kwa danga kuna son ‘ya'yaye namiji. An gane? Ai ya ƙulu yana ta a taktaruna li anfusikum zakara min al-aulad, shin kwa dinga zaɓa ku ‘ya'ya maza a karan kanku? Wa takrahuna laha al-unsa, sannan kuna kyamatar ya kasance kuna da ‘ya'ya mata. Wa taj'aluna lahu al-unsa, shi kuma Allah sai ku bashi ku ce ai ‘ya'yansa mata ne. Allati la tardawnaha li anfusikum, ko wanda ba kwa so, wanda an yi wa idza bushira ahadun bima bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Ace idan an yi wa ɗan su bishara, a ma shafi matarka ta dan Allah mace sai ɓata rai, wa huwa kadhib, yana cikin fushi. Ya tawara min alqawmi, ana zaune ana cewa ana sai koma gefe kawai ya ci magani. In dan zamani ne ta da sigararsa ko rai rabba za ya ɓaci saboda ɗan iska ne, rai ya ɓaci ya ambata Allah ake ko wannan kuma Allah kai ka bashi sako cewa sai ya baka namiji ko mace mai albarka za ka roƙa. An gane ko? Namijin sai ya zo ya zama ba ƙarfa ko sanadin hasarar rayuwarka duniya da lahira. Da ka roƙi Allah ɗa mai amfani, wannan shine wajibinka. Da haka Allah ya a wata aya ma ce yake mana bayanin cewa idan an ba su ko a gaba Allah ya bana bayani a yumsiku ala hunin, ko dai ya kama shi ala hunin da sauƙi kawai an haifar masa mace kawai ya shaƙe wuyanta har ta daina motsi, am yadussuhu fi turab, ko ya haka ƙasa ya danna ta tana iyo ya watsa ƙasa an wuce. Saboda su a wajen su mace tauzarci ne ba ɗaukaka ba ne. An gane? To kuma Allah ya ba mu labari cewa idan an ba su abin da suka buga misali da Allah mai rahama, bima daraba li rahmani masalan, Abinda suka menene suka buga misali ga Allah, sai a goma kan nan da mala'iku dai ƴaƴan Allah ne mata, su kuma ba sa so. To don haka su an su me da ba sa so kuma sai su jingina Allah. Kai yanzu ba ka son kaza sai ka ce Allah ba ka son kishiya, so kake in kana sai da nama a unguwan nan kai ɗaya ne. To amma kuma sai ka da kana haɗa Allah da wani, kai ma ka ce abin da ba ka so sai ka sanya Allah. Kai ba mamaki wani ma in ya zo ɗaukaka ka ce, ka je kasuwa ka gani, za ga ce an ka je layin ƴan waya sai ga kwana cinikinsa. Amma da wani zai ga cewa ƴan waya ne nan ne tsana koma ƴan gilas sai na buɗe waya ta a can, sai zo ba zai zo ya kwana uku ba wanda ya taya, saboda duk wanda zai tafi za a ci sabon gari layin ƴan waya, yana zuwa zai shiga ya abin da zai nasa waje can, kuma da ya je ya gefe sai samu wannan abin sai ya ba shi ne ya hana shi abin da yake buƙata. Da haka wani lokacin yawa alkhairi ne, albarka ne. In kana kasuwanci wani ya zo kusa da kai, yi murna, ka ce Allah zai sanya mana arziki mu, Allah kawo wani ma. To yayin da kuka yawa a jere sai ga nan da nan ka je abatuwa ka gani ya kake gani, sai ga an yanka kowa ya sayar yamma ya yi gida, gobe ma ya sake zuwa.
12 kai na safe kowa ya koma gida.
Eh, 12 kowa ya yi nasa waje, sai wanda suke dan siya su ma su kasa a wajen ko. To haka za ka gani, to haka Allah yake lamarinsa. Don haka su suna so a buga misali ga Allah, mummuna su buga misali ga Allah, yana da 'ya'ya mata amma su ba sa so. Da haka mala ya ci gaba da gaya mana cewa ya ce walakinnakum taqtuluna karahatan minkum lahunna, sai dai ku kuna kashe 'ya'ya mata saboda kun tsane su, ba kwa son su, ba kwa son su. An gane wannan ya nuna me? Ya nuna yanda suka kasance me, yanda suka kasance tozartattu, cewa abin da suke kai tare da ɓata ne da zalunci, kuma ba sa so amma sun jingina Allah. Bala ya ce wallata bi takhfif ta, abin da ake nufi da lata ya ce bi takhfif manufa da ta mai buɗaɗɗiya. Allata ya ce bi ta'if, wani gunki ne wanda yake a ta'if, a ta'if. Wa hiya ahdathu min manat, shi saba saba ne, manata ya fi shi jimawa. Wa kanat, menene shi wannan lata? Yace ta kasance abin nan sakhra murabba'atan bayda, wata dutse ne murabba wanda ya dan ɗauka ko bayda fai, an gane, manqushatun alaiha, wanda aka bubbuga mata abubuwa a kanta, manufa ita da aka tsara sai mai aka tabbatar da ita ta tsaya a tsaye wannan gunkin. Yace aka baitu ta'if laha astab, aka sanya mata wani gida a can ta'if din, laha lahu astab, ɗakin yana da me an sitarce shi kamar yadda ake wa Ka'aba, an gane. Dan wa me kuma wasadana da ƴan fuwan nan kenan, sadana ƴan me masu hidima, in ka zo ka ajiye sadaka ita ce za ta karɓa, da ƙarshe a buɗe su kwashe su gida da su, ko ka samu business mai kyau amma na haramu. Ka je hubbaran Shehu ka ga ya ake, tana zuwa za ka tarar da akwai wanda an ka zo zai ta baka labarin Shehu, nan kuma matarsa ce Hawwa'u, can ɗansa ne Abdullahi, nan wane ne, waɗannan bayan Allah ne sun yi kaza, wannan an taɓa harbinsa bindiga ta juya, wancan an yi wa Allahu akbar bayan Allah. Ai to ajiye sadaka, sai an ajiye sadaka, sai ka je ka roƙi shehi ya biya ma buƙatarka. Yayin da ka ajiye goban ka zo ka leƙa ba komai, shehi ne fito ya ɗai ba waɗi ba.
Wai yanzu ai ba ma gemu suke ba, a hannu za ka bayar.
Eh, a o yanzu a hannu suke ake ba to kaga
Na je. Na je ai in ka biya duk kuɗin jikin ka ya ka kashe.
ai da ba ka biya a hannu za ka miƙa, in ka gama ya zuwa a biyu suna nan da yawa.
Ba za a shigar da kai ma kabarin ba, nan inda kabarin naka yake sai ka ba da sadaka.
To kaji
Kawo in ka bayar ya sa a
yanzu za ka kabari ba sai ka ba, in ka shiga me za ka yi? Me za ka yi in za a shigar da kai?
Kuma za a ta gaya ma an kashe ga wajen sanyi da kaza da kaza, duk ina motsa a tafsiri suna faɗa, ai duk wajen rahama ne da shi. To ni
A to za a ce cewa za su kai baka da albarka. Ai baka yi saka ce ka ji gumi ba.
Na wajen za ga mutane da a zaune kawai bauta suke a
Ai sosai ma kuwa, bauta bauta sosai, bauta. Ka je nan masallacin Kanzu nan shi ma ka ga yadda ake, nan wajen waliyai kenan, shi ma ka je ka ga yadda ake. Dan haka ne an sanya kawai hidima ake, ana miƙa kuɗi ana zuwa. Wannan kullun nawa ake samu? Kuɗi ne mai yawa.
Wani yaro da ya biyo zan ba shi sadaka ko za mu iya mata gurin, sai na ce masa kai ba ni kai 1,000.
Ya ce.
Na haka na biya kusa da kuɗi duk.
Kuma kai fa baka isa gobe kai baka je ka ce za ka dinga zuwa, saboda business ne na wasu takaitattun mutane. Ya za ka shiga? Ya za ka shiga? Har tare kuma suke na kwastoma, kana towa a zo a tare ka kamar za ka sai waya. A gane da akwai 'yan tare na hanya ko?
Ne ke kula da shi saboda waje ne daban-daban. Akwai masu kula da wajen
Sun tsara komai.
Za ta kawo hannunsa da dinga fatukowa tana wahalar da Qur'ani.
To ga gani.
Akwai mai kula da wani ɗan kuku wai na ruwa, wai a ce ka sha, wai shehu da shi ya yaƙi. Na ce a ni ba zan sha ba, aka kalle ni.
To kaga wannan ibada an gane? To nafsu sai abin da ake walata da Uzza kenan, ba bambanci. Tana da masu hidima, amma masu hidimar da 'yan neman kuɗi ne, business. Kai kuma da yake baka san duniyar ba, sai ka je ka dinga miƙa kuɗinka ka ce ka kawo sadaka.
Zaka je ka ce masu kai ka zo kai mashi du'a ne, Allah ya gafarta masa, sai a gurin su saba.
A ka gafarta, a ka saba Allah, ai sai Allah ya gafarta masa. Wani ba kai ne zaka nemi gafara wajen sa, shi ko ba Allah ba. Amma sai a ce in ka zo ka ce na zo ne wa shewa addu'a ne, na zo ziyararsa ne masa addu'a Allah ya yafe masa. Za ce ai Allah ya yafe masa, kai dai ka roƙa cewa ya gafarta ba. Kaga ya dawo mai abin bauta sabanin Allah. An gane ko? Saboda haka mu kiyaye wannan, ba daidai abin da ake walata da Uzza shi ne ake a irin waɗannan kaburbura. An gane ko? Da haka mu kiyaye. Malai ya ci gaba da cewa, ya ce wa haulahu fana'un mu'azzam inda ahli al-ta'if. A gefensa da akwai mai fana'un fili farfajiya wanda ake girmama wajen a wajen mutanen Ta'if. Yanda in kun yi fada, ni da kai mun yi fada, ana so a san mai gaskiya, sai a je wajen a ce koya rantse da gunkin nan. To ina da ƙarya ba zan rantse ba, saboda na san wannan wajen yana da kima, yana da girma. Kamar da aka ce wa sa Abdul Qadir cewa an ka shiga zaka ji wani sanyi kabarin shehu. To kaga a wajen ai ana iya falla, suna iya hada AC ta ƙasa ma ka shigo ka ja ba, amma da yake suna da son kuɗin da yawa, an sa zuba mai da waye ba za su iya ba, shi yasa za a yi wannan abubuwa kan zuba. To ka gani, kaga in za ka yi aure ba za ka kai wa shehu, to gayyatar sa kai ya zo ko ya za a yi? Kai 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 kai, a nan to da ba aina da ka je ko nan ta ɗan dole ka je nan ma ka gani yadda ake. To tana zuwa suna zaune suna jiran masu kawo kuɗin sadaka. Eh, wa zai musu magana? Sai hukuma. A cikin 'yan hukuma kuma wasu su ma suna tare da su ne za ka yi.
A nan makabartan akwai ranar mun shiga, wasu sun je akwai wani babban kabari a kai masa.
Na gane.
Ni da Jamilu ne a lokacin mun je, na manta da ya kai mu, kawai muka zo suna sallah a kabarin.
Suna sallah?
Sallah wallahi.
A ina?
Kabarin.
Kai suka hau?
A kallon
Suna kallon su suna sallah.
Kaga ai bauta musu.
Ba bauta ce wannan sosai. Kaga to irin wannan ya fi labarin da muka ji na jiya mai daɗi, duk da daɗinsa, amma duk daɗinsa bai kai hani akan wannan ba. Wanda aka je kwanar gafa aka kamo karuwai ko wasu duk suna da cutar S da wane ne da makamantansu, an tattauna da su a gidan rediyo. Wannan aikin mai kyau ne, amma aikin bai kai 1 cikin 1000 ba na ladan da za a samu saboda a hana wannan abu. Yanzu kai kana saka ɗauko ɗan hizba ka ce mu je can Kanzu a hana? Eh, Ba ruwansu da wannan, za su yi a wannan addini ne kawai abin da ya ga dama. Addini manufa ya bauta abin da ya ga dama, kuma ya zo ya ja ku sallah an anjima. Me haka ai arne ne, ba musulmi ba ne. An gane ko? Saboda haka mu kiyaye, mu kiyaye. Yace wahum saqifun wa man tabi'aha, masu bauta musu su ne me? Saqif, kabila ta Saqif da wanda suka bi su. Wa kana sadratuha min Saqif, masu kula da gunkin, masu yi masa hidima daga Saqif suke. Wa kanu qad banaw alaiha bina'an, sun gina akanta manufa, sun yi husumiya, sun yi kamar cikin masallacin nan, kabarin yana tsakiya. Mala ya ce fa kanat Quraish wa jami'ul arab tu'azzimuha, Quraishawa daga ba ɗaya Laraba suna girmama wannan gunkin, suna girmama wannan gunkin. Wa biya kanat al arab tusamma Zaidul Lata wa Taymul Lata. Haka nan maimakon Laraba suke girmama me? Suke girmama gunkin da aka ake ta an sama Zaidu sai a ce Zaidul Lata, kai Zaidu ne na Lata, an gane, kai Taimu ne na Lata. Kai wasu kabilun ma haka ake kiransa, Zaidul Lata, Taimul Lata da makamantansu. Wa kanat mawdu'u manara masjid at-Ta'if al-Yusra, ya ce a yanzu kusa da abin nan ne manara, husumiya na masallaci na Ta'if al-Yusra na ɓangaren hagu. Falam tazal kadhalika ila an aslamat Saqif, bata gushe ba a haka har sai da wannan kabila ta Saqif suka musulunta. Yace fa ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Mughira ibn Shu'ba, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Mughira dan Shu'ba, fa hadamaha, yame ya rushe ta, wa haraqaha bin nar, ya ƙone ta da wuta. Abun bauta a ƙone, sai ba magaya za a yi. An gane? Wani ba in ka je sai in ko ya musulunta sai ya ga cewa wani abu zai same shi. Yace ma naraka illa na'am illa masaka ba'd ahli na biso, kamar da suka ci ga ɗaya daga cikin annabawa, ba ma ganin wani abu ne ya same ka face me masaka ba'd alihatina biso, wasu daga cikin ababen bauta mu ne suka shafe ka da mummunan abu, ambatan su da kake da aibata su shine suka taba ka da hauka. Shine abin da suka ga annabin da ya zo yana ga musu ba a bautar wani Allah, duk waɗannan gumakan na banza ne, ba abin da za su sai da sun taba ka ne, sun haukata ka, shi yasa kake wannan jawab. To haka yanzu ma haka za ka yi ta gani, Allah ya kiyaye. Yace wa quri'a afara'aytumul Lata bi tasdidi hatta, mala ya ce an karanta wa afara'aytumul Lata, afara'aytumul Lata maimakon Lata. An gane? Ismu fa'il min latta ya luttu, ya ce ismu ne, suna ne na fa'il na mai aiki, daga latta ya luttu, fi'il madi latta, mudari ya luttu, wa huwa rajulun salih. Asalinsa shi Lata wani mutum ne na gari, kana ya luttu sawiq wa yut'imuhu lil hujjaji, ya kasance yana samo gari ya yayi tsimi, za mu ce kome irin faro-faro dai, ya yi faro-faro ya bawa mahajjata. Shi a aikinsa in mahajjata sun zo sai ɗebo ya kawaya da ruwa a sa suga a miƙa, ka sha ka ji daɗi, saboda ya hidima Allah ya da shi. Da ya mutu suna ganin sa mutum na gari, sai aka dabota masa. Falamma mata banau ala qabri baitan, da ya mutu sai suka gina, suka yi masa gini akan kabari, aka yi kamar masallaci da husumiya. Wa arkhau alaihi sata'ir, sai suka kuma lulluɓe kabarin nasa, suka sanya masa kamar yadda ake sanyawa Ka'aba, a sanya mata sutura. Fasaru ya'budunahu min dunillah, sai suka dawo suna bauta masa koma bayan Allah. Suka dawo aka yi mutum mutumin sa aka sanya shi. Yace hadha huwa Lata, wannan shine Lata. Qala bi hadha jama'atun min ahli al-ilm, wasu malaman haka suka faɗa.
Allah ya gafarta mana da su baki da. Mala ya ce wala manata wala munafata bainal qawlaini, babu saɓani tsakanin maganganun guda biyu. Na farko da suka ce wani dutse ne wanda aka sassaka shi ko, da wanda suka ce a'a shi an da aka binne shi aka kewaye kabarinsa aka da ana bauta masa. Mala ya ce babu me babu cin karo tsakanin maganganun. Yace wal qabru ta'lihan wa ta'ziman, ya ce fa innahum abadu sakhra, domin su sun bauta ne na wannan as-sakhra, wannan fasumiya ko dutse. Wal qabru, kabarin kuma ta'lihan sun dame suna sanya shi a matsayin abin bauta wa ta'ziman da girmama. ولمثل هذا بنيت المشاهد والقباب على القبور, saboda da irin wannan aiki na mashirikai na arna aka gina almashahid, shine me almashahid, shine wajen da ake sanya wajen waliye, wajen waye, wajen waye. Wal qubab ko wal qibab da me kubbobi, kaga masallaci an masa husumiya ko abin nan kabari an masa husumiya, ka je nan za ka gani nan kanzu ko ka tafi can na shi hubbaran Shehu shi ma za ka tara kabari ne an masa husumiya ƙato. In ka shiga ga kabarin, ga wajen da aka yi wajen shiga da za ka je kai gaisuwa. Lokacin ba na manta, lokacin Iyas yana da rai, bai bi shekara 20 da 30 haka da suka wuce, da ya zo Kano, ya zo an haɗu, masu kuɗi sun haɗu, ya ce ai Shehu Tijjani yana fushi da ku mutanen Kano. Sai saboda me? Sai ga kabarinsa can a Morocco yana can ya lalace ba a gyara shi ba, aka shimfiɗa ƙaton kafet aka dinga jefa kuɗi, ya tattara miliyoyinsa ya juya. Eh? Kabari ya dagargaje a dada shi ya dawo masallaci ko gida ko hanya. Eh? Amma manufa a jaddada shi a ta bauta masa kuma bayan Allah.
Shi yasa al'ummar nan suke son sa kenan.
Eh, dole sai ana samun kuɗi.
Sun ce wajen su ne.
Eh, yanzu ba ganin ko kabarin shi in ya san ya kake ganin sa ya fi Ka'aba kyau. A Kaula, a Senegal ya fi Ka'aba kyau yanda aka ƙawata shi da abubuwa na gwalagwalai da wane ne. Kaga yanda ake zo ana shafa ana kuka. Wani akai ya je hajji gwanda ya je can. Duk shekara a Kano da akwai motoci da suke miƙe su tafi aikin hajji. Ina Kaulaha? Kaulaha. Eh? Ko me aka yi sai ya ƙarasa ko a ƙafa ne. Shi gani yake wannan rabauta ce ba shi da matsala. Sai ga an tada bus bus sama da guda 40 sun ɗau hanya daga nan har can. Me suka je yin bauta? Gawa ga Allah? A'a, ga Kaulaha shi Inyas. Amma haka Allah baya fahimtarwa sai wanda Allah ya niya. Da za ka zo kana mai magana zai ko kula ka ba zai ba, kai kafiri ne. Saboda ka tsani waliyai da bayan Allah na gari. Shi kuma ya tsani bauta Allah tatacciya. Kai da shi waye zai zama maƙiyin Allah? Allah ya kiyaye. Malam ya ci gaba da cewa, ya ce alal qubur wattukhidhat awsanan, aka kuma riƙe gumaka saboda wannan abun. Wa fi bayanin anna ahlal jahiliya kanu ya'buduna salihin wal asnama. Malam ya ce a wannan da akwai bayani filla filla da yake nuna wa mutanen jahiliya fa su ba sun kasance suna bauta mai salihan bayi da gumaka. Mafi yawancin ma gumakan an yi su ne a bisa siffa ta mai salihan bayi. Salihin bawa ne sai a da shi mai gunki, wanda wani lokaci In Allah ya ba mu dama za mu karanta wani littafi sunansa Kitabul Asnam, littafi na gumaka, manufa tarihin gumaka yanda aka samu asalin a wajen Laraba gaba ɗayansu. Wanda za mu ga wani lokaci mutanen Makka da yaƙi yayi yawa tsakaninsu, tsakanin can gidan da can, ba musulunci to ba wani shugaba, kowa ɗan gidansu, babanmu shine shugaba kawai, kai ma babanku. Za ka an fara buga sai wancan ya ga ya fi kusanci da wannan a buga, gobe ma a ci gaba a ci haka. Bala'in da ya yi bala'i, wasu ga ba za su iya ba, sai suka tattara za su yi hijira su bar Ka'aba. To suna girmama Ka'aba, sai suka zo suka samu wasu duwatsu na Ka'aba suka tafi da su can garin inda suka koma. To haka yi da gobe sai da aka dabota waɗannan gumaka, abin nan duwatsun, saboda girmama Ka'aba. In zai yi wani abu, in zai bacci ya ɗauko ya shashafa, in zai tafiya sai ya shafa, ya shafe jikinsa, in zai sha ruwa sai ya ɗan kwaranya, ya ɗan zubo sannan ya sha. Shi dai albarka, saboda wai gida yana tuna Ka'aba. Amma yau da gobe suka mutu, ƴaƴansu suka dawo mai bauta musu gaba ɗaya. To haka abin ya kasance. Allah ya kiyaye. Mala ya ce wal Uzza, ita kuma Uzza, wa hiya ahdathul Lat, ya ce ita ta fi sabunta sama da Lata. Ittakhadha Zalim ibn As'ad, wanda ya riƙe ta ya kirkire ta shine sunansa Zalim bin As'ad. Zalimi dama azzalimi ne ko? Shine Zalim, azzalimi dan As'ad kenan. Wa kanat bawadi Nakhla ash-Shamiyya fawqa zata irqin, su kuma da ya kasance a me a ƙauyuka na wanda ya kasance masu a bishiyar dabino na Sham, a can wajen ya kasance, sun kasance a ɗan gini a sama-sama. Fa banau alaya baitan, sai suka gina mata wani gida. Wa kanu yasma'una minha sawt, kaji shaydan ya kasance suna jin me? Suna jin wata magana. Wani lokaci sai su dinga jin magana na fitowa daga ɗakin shaidan. Ba ganin ana baka labarin Barbushe da Tsumburbura, ta ce in an shiga gida ɗakin nan waye an miƙa mutum an jefa shi duk shekara ko mutum nawa ne ake jefa, sai dai a fito da gawa ya mutu. Shaidanu suna aikin nan dan a ce ai ga abin da ake, ko a miƙa mata jini a fito sai ga ba komai, ka leƙa ga ba komai, ta shanye, ya aka ta shanye, ko ana miƙa za a ɗauki shaidan. Ni ɗin nan na ga mutumin da in ka ba shi kyautar a turare, in ka ba shi kyautar turare kamun ka juya ba komai. Ya ce shi aljanun musulmai ne da shi rauhanai. To wa ce ina ruwanka da rauhani ko ba rauhani ba? Na kana miƙa mai kamun ka juya zai ce ungon kwalbaka ya ƙare, aljanu sun kwashi. An gane? Na ga wannan yana kasancewa. Ba mu ga gunki lokacin Annabi Musa ba? Eh, ya kirkira Samiri da ya kirkira, Allah ya ce lahu khuwar, in iska ta shiga sai fara ihu wannan dan maraƙin. Shi yasa da ya ce wannan Ubangiji Annabi Musa ne suka gaskata, sun ga to ya za a dan maraƙi wanda aka kirkira kuma yana magana? To wannan fitina ce ta shaidanu. Daga su ma haka ya kasance, wani lokacin sai su dinga jin kamar magana daga ciki. Wa kana hadha sanamu li Quraish, wannan shi ma gunki ya kasance na Quraishawa. Yace wa ahli Makka, da mutanen Makka, wa man hawlahum, da wanda suke gefen su. Qala Ibn Hisham, Ibn Hisham Allah ya gafarta masa yake cewa haddathani abi, babana ya ba labari, an Abi Salih, daga Abu Salih, an Ibn Abbas, daga Abdullah da Abbas radiyallahu anhuma. Qala ya ce kanat al-Uzza shaytana, ita Uzza wata shaytaniya ce, tati tana zuwa yaya salasa samuratin bi batni nakhlatin, tana zuwa da me? Da samurat, manufa wani ɓangare ne wanda ya kasance a gefen inda Garin da dabinan suka yi yawa a wannan wajen nasu. Falamma ftataha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Makkata, ita shedane tana zuwa wannan manufa, kamar yadda yanzu an kaje kudu sai a ce ma gobe dodo zai yawo ko kan wanda ya fito. Ai har yanzu suna yi ko da daddare in ka fito sunan ka gawa, dodo zai ciye ka. Shedanu ne fa. Abin da za ka yi to in kai ka fito ba abin da zai same ka in kai addu'o'i, dodo yana zuwa tsallaka kai ka zai. To amma saboda ka kula da abin nan, su ma mutanen wajen in ka fito za su ga ba za ka jaza musu bala'i, ai ta bala'i, sai ka hakura kai zaman ka. An gane ko? Dan haka su ma haka. To amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yaƙe su, sai ya ce mana me da ya buɗe Makka, ba'asa Khalid ibn al-Walid. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Khalid dan Walid radiyallahu anhu. Fa qala, ya ce iti badna nakhlatin, kaje can garin badna nakhla, can garin inda ita Uzza take. Fa innaka tajidu thalatha samuratin, zaka tarar da me tana da kayuka kamar uku kenan. Yace fa'dudil ula, kasara guda ɗaya. Fa'ataha, sai je fa'adadaha, sai sare kan. Falamma ja ilaihi qala, da shi Khalid ya dawo Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce da shi, hal ra'aita shay'an, da ka sare kaga wani abu? Qala la, sai ce a'a. Qala fa'dudi asaniya, da kaka balle na biyan asaniya. Fa'ataha fa'adadaha, sai ya zo sai sake me sarewa. Yace falamma ja ilaihi thumma ata annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, ya ce hal ra'aita shay'an, tin kaga wani abu? Qala la, sai ce a. Qala, sai ce fa'du salita, je kaga sare ta uku. Fataha, sai zo mata, fa idza huwa bi habashiyatin, sai dai sai ga wata habashiya, manufa wata 'yar Afirka baka aljala, an gane, na shi fata sha'aiha, kanta dan haka a tattaje yanda irin kai yan adaidai sau da yanzu na mahaukata haka, eh yaga kan haka gaba ɗaya ba ta jajin, gaba ɗaya ba kyan gani. Yace wa bi atan yadaiha ala atiqiha, ta sanya hannayenta ala atiqiha, akan ina na akan kafadinta ta yi haka, manufa kuibinta gaba ɗaya. Na'am. Sai ya ce me? Ya ce tusarrifu bi anyabiha, tana jujjuya da haƙwaranta, za ta ci nama kenan ko? Aljana ta ga za a kashe ta. Wa khalfaha, a bayanta kuma zubiyatu as-Sulami, wa kana sadinaha, a bayanta da wani wanda ya kasance sunansa Zubayyatu as-Sulami, ya kasance ne mai kula da ita, mai mata hidima. Faqala, sai ya ce la Uzza, in ji wa Khalid dan Walid ya ce la Uzza, yau ba Uzza, kufranaki la subhanaki, ya ce na kafirce maki, baki da tsarki. Inni ra'aytu Allah qad ahanaki, ni na ga Allah ya walakanta ki, yanzu zaki sha walakanci. Annabi ne ya aiko ba tsoro, inda kai ne kana zo sai ka da aka ce wallahi dai ba zan iya ba ko. Amma shi yayi thumma darabaha, sai tare ta, fa falaqa ra'sa, sai kanta fille. Fa idha hiya humamatun, sai ga ta ta dawo mai tsoyi ko ina ya gani. Thumma adada shajara, sannan ya sare wannan bishiyar, tunda bishiyu ne guda uku na me na a bishiya ta magarya guda uku, da ya sare wannan ba ita ba, ya sare a na uku shine aka tarar da wannan. Yace thumma adada shajara, sannan ya sassara bishiyar. Wa qatala Zubayyatu as-Sadin, ya kashe wa shi wannan mai kula da ita, mai mata hidima.
Thumma ata annabiy sallallahu alaihi wasallam, saboda da ya je ya shiga ya ce wallahi ba wanda ya isa a kashe mun abun bautawa, sai kawai ya hada da shi da aka buge su, ba shi kenan ba, an kashe shi, an kashe abun bautarsa. Sai zo da annabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbara, sai ba annabi sallallahu alaihi wasallam labari. Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tilka al-uzza, wannan ita da ka gani ita ce Uzza, walan tu'bada abadan, ya ce ba za a sake bauta mata ba har abada. An gama da zancen Uzza, sai dai nan gaba don da za a bauta mai kama da ita, kamar annabi sallallahu alaihi wasallam yanda ya faɗa, ya ce duniya ba za ta gushe ba har sai an dawo bautar gumaka, har sai wasu sun dawo suna bautar Lata da Uzza. Manufa ba wannan ba, amma dai za a bauta ne kama da ita, an gane? Saboda alkiyama ba za ta tashi sai akan wa mutanen banza masu bautar kaburbura, akan su alkiyama za ta tashi. A yayin da ba mai bauta Allah gaba ɗaya an ba addini, lokacin alkiyama za ta tashi. Yaushe ne? Yana nan zuwa nan gaba, Allah ne ya san yaushe ne, an gane? Amma Allah ya ce kusa ne, shekara 1400 da wani abu har yanzu a kusa take. Kusan Allah shekara miliyan 100 ma kusa ne a wajen Allah, an gane? Saboda haka ba shakka za mu a ce ya kusa kuma har yanzu sai kai ne a wajensa. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Allah ya ce yini guda a wajen Ubangijinka kamar shekara 1000 ne, kamar cikin wanda kuke irgawa. Yini guda a wajen Allah shekara 1000 namu, ya kake gani? Shekara 1000 yanzu Allah 1400 har yanzu ko yini biyu ba ba, a yini ɗaya ake da nasara a wajen Allah da faɗin wannan magana. To saboda haka kakkai gaggawa za ta zo. Allah ya ce iqtarabatis sa'a, alkiyama ta kusa. Ka san a baya shekarun da aka yi nan, ka san nan gaba nawa za a yi, Allah ne ya ba kansa sani. Amma duk abin da Allah ya ce ya kusa, ya kusa a wajensa, ba a wajena ko wajensa ba. An gane? Na'am. Na'am. Na'am, sai mu tashi a manata a katinmu na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya ji mana. Assalamu.